Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Haske daga Allah ya ɓullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Bismillah ta'ala mai hikima da isa da kamali.
Ingausa.
Subhanaka kai ke yadda ka so kuma babu jidali.
Ingausa.
Da ka so ka gwada mana ikon naka da bai da misali.
Ingausa.
Sai kai mana baiwar injiniya da ya zo da fasahar.
To alhamdulillah, Ingausa Skills Development Foundation cibiya ce, ko in ce waƙafi ne, wanda lallai buƙata ta sa aka ƙirƙiro shi, saboda akwai wurare da yawa da abubuwa da yawa da ya kamata a cimma a Ingausa wanda ba za su yiwu da maganar kasuwanci ko kuma samun profit, riba dai ta kasuwanci da ake sawa a gaba a kowane kasuwanci ba. Wani abu ne wanda za mu iya cewa zai iya zama waƙafi wanda zai zama mana lada, musamman a wajen cike gurbin samar da sana'o'i ga matasa da kuma yi musu jagoranci, mentorship kenan, da kuma wayar da kan al'umma da ba ma iya al'umma kawai ba, da shugabanni, cewa lallai ana buƙatar wata cibiya wacce za ta ɗauki gaɓarar yin wannan abin, ya zamanto musamman an ware wasu kuɗaɗe ko an ware wasu na'urori ko wasu mutane da aikinsu kenan, cewa wayar da kan al'umma da wayar da kan shugabanni akan samarwa da matasa aikin yi da youth empowerment da ake cewa, yadda ake ƙarfafa matasa gwiwa a rene su, a kuma samar da aikin yi, su tsaya da ƙafa su ma dai tukunna, sannan kuma a canja musu tunanin su ya dawo daidai da abin da ya dace da zamani. So sai muka fahimci cewa matasa da yawa da suke iya gama Ingausa mun san suna iya tsayawa da ƙafarsu, amma kuma akwai waɗanda su kuma saboda wasu dalilai ba sa iya tsayawa da ƙafarsu, duk da suna da gatan wataƙila ma iyayensu ne suka biya musu ko wasu a cikin 'yan uwansu ko al'umma wani ya zo ya biya musu, amma kuma ana samun wani ba'ari nasu da ba sa iya tsayawa da ƙafarsu saboda wasu abubuwa da muka lura daga baya, muka cewa lallai akwai waɗanda suke buƙatar a ci gaba da renansu da renan tunaninsu da kuma tarairayar wato manufofin kasuwancinsu don ya zamanto sun samu sun tsaya da ƙafar tasu, wanda abin da ake cewa a turance mentorship. Wannan wani abu ne wanda zai wuya a ce al'ummarmu a wannan dai lokacin ta fahimci cewa wani abu ne da ya kamata a zo a biya a sami mentorship ko kuma a sami career advices, wasu shawarwari wanda zai taimaka mutum wajen yin sana'o'in shi ko kuma wajen tabbatarwa da cewa wani abu da ya faro ya cimma gaci. Abin da ya shafi ba da scholarship ga al'umma ko kuma in ce mutanen da suke buƙatar taimako, misali masu buƙata ta musamman da kuma almajirai wanda suke tsangaya ba su san da cewa akwai wannan damar ba. Mu muke zuwa mu same su da kanmu har tsangayar su, mu zaƙulo wasu daga ciki a ƙarƙashin wannan foundation ɗin, a ba su scholarship su zo su koyi wannan sana'o'in na fasahar zamani kuma su tsaya da ƙafarsu, su ma su koya wasu. To wannan alkhairi ne wanda neman lada muke yi a ciki, kuma neman ladan muka buɗe ƙofar ya zamanto ko wasu ƙungiyoyi ne ko kuma wasu foundations ɗin su ma wasu waƙafin wanda ya dace da ba da ilimi da kuma koyar da sana'o'in dogaro da kai ɗin, duk ƙofar mu a buɗe take, ko jami'o'i ko shugabanni na siyasa ko shugabannin addini ko ƙungiyoyi na siyasa da na addini, duk za su iya samarwa da al'ummarsu mafita ta wannan hanyar da muka buɗe, kuma ya zamanto mafita ce da za mu gudu tare mu tsira tare.
Manufar Engausa Global Take-Off shine cire shingaye da shamakan da ke hana mu koyon abubuwa da kuma samar da damammakin dogaro da kai, wato breaking barriers and bridging gaps. Shin cibiyar Engausa ta cimma wannan ƙuduri nata?
Shi ilimin fasahar zamani, tasgaran da muka samu akan ƙwarewarsa da musamman matasan mu suke samu akai shine yawanci ba a makaranta suke koyarsa ba. Makarantunmu yawanci sun mai da hankali akan wani conventional system na education, wani abu wanda curriculum ɗinsu na shekaru wajen 20 da ta wuce ne. Don haka ko wanda yake karatun abin da ya shafi engineering ne ko wani abu da ya shafi computer science, za ga still ana yi masa wani abu tun na 1995 ko wani program, wani Fortran 77 ko tun na 1977.
Sai a ce masa shi za a koya mishi saboda shi ne a curriculum. To amma abubuwan zamanin kuma matasan ba su bari ba, duk da cewa a makarantunsu ba a koyar musu, su sai suke koya wa kansu. To tasgaran da aka samu shine in matashi ya koya wa kansa fasahar zamani, zai amfani da ita ne yadda ya ga dama. Da haka shi yasa matasan duk da suka karɓa sai gansu ga suna akan internet, ga suna akan social media, amma suna ba sa amfanar sa yadda ya dace. Wani sa'in ma suna cutar da kansu, ko su cutar da al'umma, ko su kirkiro wani abu wanda zai sa al'umma a cikin wani yanayi na ruɗu. Saboda me? Saboda ba a cikin aji aka koyar da su ba, da haka abin babu control. Amma ƙasashen da suka ci gaba, har ma a cikin ƙasashen Afirka akwai wanda za ka ga kamar irin su Morocco, wanda Allah ya sa na taɓa kai ziyara akan abin da ya shafi sana'o'in dogaro da kai. Sai na tadda su duk wannan abubuwan da matasa suke yi, har wanda muke gani yara suna yi akan social media da na blogging da sauransu, a makarantunsu ake koyar da su. Akwai vocational training centers wanda aka ware na ICT, wanda duk kankantar yaro in ya zo ko duk girman mutum in ya shiga, za a koya masa yaya zai amfani, misali in social media ne, yaya zai amfani da ita ya samar da kansa kuɗin shiga, ko ya kirkiro wani kamfani, ko ya samar wa kansa wani sana'ar da zai dogara da kansa. To amma mu matasan mu sai aka rashin sa'a, sai dai su shiga, wani sa'in su yi batsa, saboda gani suke in sun yi batsa za su ji hankalin mutane da yawa, ko kuma za su yi zage-zage, ko su zagi wani ɗan siyasa, ko su zagi wani shugaba don su ja hankali. Don haka duk abin da suke ganin zai ja hankalin mutane, to shi za su zai cutar da mutane ko ba zai cutar da mutane ba, ba ruwansu, saboda dai dan za su tara followers, shine wannan burin nasu. To wannan rashin shiga makarantun da za a koyar da su ta hanyar da ya dace, to wannan ne yasa ma kuma alhamdulillahi mu a Engausa muke ganin ya kamata wannan gurbin na rashin makarantun da za su koyar da musamman matasanmu sana'o'in dogaro da kai wanda ya shafi yake da jibi da kimiyya da fasaha, to sai muka ce to wannan makaranta ce wacce inclusive system, wata makaranta ce zan iya cewa shakundum, ta tattaro mata da maza, manya da yara, da dattijai da masu buƙata ta musamman, kowa da kowa a bashi damar ya shigo wannan cibiyar ya koyi yadda ake iya tsayawa a yi dogaro da kai a cikin wannan ilimi na fasahar zamani ta hanyar da ya dace.
Manufar Engausa Global Tech Hub shine gano fikirar yara tun daga ƙananun shekaru. Abu ne da kan ba wasu iyaye wahala, wasu ma ba su fahimci hakan ba. Hakika fahimta da kuma koyar da fasahar zamani na buƙatar faɗaɗa bincike da nazari domin koyarwa a aikace. Domin bunƙasar fasahar zamani, cibiyar Engausa ta baiwa ɓangaren koyar da yara muhimmanci, musamman daga ƙananan shekaru, kuma a wani lokacin ma a tsakanin su yaran suke koyar da kansu, ko kuma yaran da suka fi ƙwazo su koyar da sauran.
Shin ko kun san cewa zuwa yanzu Engausa Hub ta cike wani wagegen gurbi da ya yi wa arewacin ƙasar nan katutu? A dalilin wannan tasiri da Engausa Hub take samarwa, wannan shine ya sa manyan arewacin ƙasar nan da ƙungiyoyin gwamnati, hukumomi masu zaman kansu suke kawo ziyarar gani da ido, domin Hausawa sun ce gani ya kori ji.
Na farko dai na yi farin ciki da na zo na gan ku a nan kuna koya da abubuwan da kuma kuka koya. Wannan ya nuna ko a Musulunci an ce shi karatu idan kai koya yaro kamar ka yi rubutu ne akan dutse. That mean duka abin da kuka koya yanzu abin da zai shiga kwakwalwarku ne kuma ba za ku taɓa mantawa ba. Sannan ko a duniya in kuka duba tarihin mutanen da suka yi fice a harkar kwamfuta da dai harkar yau da kullum na duniya, dukansu yawanci sun fara ne lokacin suna ƙanana kamar. Sannan kuma ga baki ɗayansu abin da ya sa suka yi nasara a rayuwarsu ba wai irin yawan kuɗi da suka tashi suka ga a gidansu ne ba, ko kuma makaranta da suka je ba, ko kuma me suke ci da safe ba, ba wannan ne yasa suka yi nasara a rayuwa ba. Abin da yasa suka yi nasara a rayuwa shine mai da hankali akan abubuwan da ake koya musu, sannan kuma da su tsaya su ji shawarori daga gun manya wanda suka bi wannan hanyar kafin su su. So kamar wannan mentorship da ake muku a nan da wannan training, shi zai ba ku ƙarfin gwiwa na fahimtar abubuwan da kuke yi da kuma mutum ya yi developing interest na abin da yake yi. So in dai kuka fara tun yanzu, Kuma mutum ya rinka bi yana yi kullum kullum, za a iya samun a cikin ku irin su Bill Gates, su Mark Zuckerberg, su Elon Musk, kuma waɗanda suka fi su.
A ranar 19 ga watan Afrilu na shekarar 2024, wani reshe na ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da ci gaban ilimi, kimiyya da fasaha da kuma al'adun jama'a, wato UNESCO, suka kawo ziyarar gani da ido cibiyar Engausa Hub ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Diallo, shugaban ofishin UNESCO kuma wakilin UNESCO a Najeriya.
We're coming from UNESCO, United Nations Education, Science and Culture.
Yes.
So we applaud, we commend your. It's all about digital skills and literacy, since you are blending using the local language.
Yes.
So you are doing both, and in addition we have this open gate to the entrepreneurship.
The cost of the program. So normally for these programs, the students who enroll, they pay themselves, and they can quickly start recovering some of their
Ko yaya za a cike giɓin fahimtar ilimin kimiyya da sana'a a arewacin Najeriya? To ƙungiyar injiniyoyi ta bayyana cewa tana goyon baya na ƙudurin koyar da sana'o'i na fasahar kimiyya ta hanyar amfani da harshen uwa. To hakan na zuwa ne yayin da reshen ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya, wato ƙungiyar ƙwararrun bakanikan injiniyoyi, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Lawal Usman Isa, wanda ya bayyana cewar lallai akwai buƙatar a tunkari dukkanin ƙalubale da ake fuskanta ta hanyar kimiyya da sana'a da kirkire-kirkire, musamman ma ta hanyar amfani da harshen uwa. Don haka ne ma suka takanas zuwa cibiyar Engausa Global Tech Hub bisa jagorancin Injiniya Mustapha Habu Ringim domin ganewa idanunsu da kuma tattaunawa kan hanyoyin da za a bi domin tunkara irin waɗannan matsaloli.
We are going to pay visit to Kano State Polytechnic very soon for some of this, the same thinking, and we are very happy so that we can now collaborate. We will now identify this place to be one of the centers.
Nan ba da jimawa ba za mu kai irin wannan ziyara zuwa Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Jihar Kano. Duka dai akan wannan ƙuduri na ƙaddamar da samar da ci gaba ta hanyar fasaha da kimiyyar zamani. Mun ji daɗin zuwanmu nan ƙwarai da gaske, domin tabbas za mu haɗa kai mu gudu tare mu tsira tare. Kuma a cikin shirinmu, wannan guri zai zama ɗaya daga cikin cibiyoyin ƙyanƙyasar matasan yara masu basira a harkar fasaha ta bakanikan injiniyoyi. A nan za a dinga ba da horo. Tabbas za a ci gaba da ba da horo a nan. Ba da jimawa ba za mu kai ziyara gurin kwamishinan ayyuka, sannan za mu kai ziyara zuwa ga gwamnatin jihar Kano, duka domin mu tabbatar tare da ƙaddamar mata da irin waɗannan shirye-shirye da muka bujuro da su. Matasan nan suna da matuƙar basira, abu kaɗan suke buƙata shine a ɗora su a hanya, a sanar da su wani ilimi da ba su sani ba na harkar kimiyya da fasaha. Idan biyun ya haɗu, ga fasahar ƙwaƙwalwa ga kuma ta kimiyya, to za a gane cewa arewacin Najeriya ba iya albarkatun ƙasa kawai aka tara ba, akwai ɗimbin albarka a ƙwaƙwalen al'umma, musamman matasa masu tasowa. Mun ji daɗin zuwanmu nan ƙwarai da gaske da kuma yadda muka zo muka ga matasa maza da mata, kowanne na yin ƙoƙarin ganin ya gwada bajintarsa tare da baje fasaharsa a ɓangaren da yake koyon aiki.
To Injiniya Lawal Usman Isa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwararrun bakanikan injiniyoyi reshen jihar Kano. Sanya batun kishin ƙasa da kuma shigo da ɗaiɗaikun mutane ta fannoni daban-daban na daga cikin kiraye-kiraye da Injiniya Mustapha Habu Ringim ke yi, musamman ta fuskar sana'a da dogaro da kai. To a iya cewa irin wannan kadami Riya Admiral Suleiman El Ladan, sojan ruwan Najeriya mai rajin samar da ci gaban matasa da al'umma, wanda kuma darakta ne mai kula da harkokin bincike a shalkutar tsaron Najeriya, shi ma ya zo domin ganewa idanunsa.
So by the time kuka gama wannan wahala kuka ci nasara, mun fi kowa murna. As an engineer ko wanda ke da skills, you drive joy by giving result. By giving result, kaga kai solving problem.
So rayuwar gabaki ɗaya haka take, haka Allah ya halicce mu. Ka ga cewa kai me za ka yi contributing, wace matsala za ka sauke ma wani ko ka sauke ma kanka in ba ka iya sauke ma wani, me za ka iya yi. So jin daɗin yana nan akan cewa eh, ka yi aiki ka samu result. Of course, in kana samun result, Allah zai buɗe maka hanyar da za ka ci abinci. Shi mutum ba zai samu wani abu sai ainihin abin da ya struggling for. Kada ka raina sana'a. Ni ɗin nan da kuke gani, da na gama secondary ban da aikin yi, kafin result ya hito in ta university har wanki na yi. Wanki na yi. Akwai waɗanda suka ɗauke ni house boy, na gama secondary school. Na ci jaraba ta, amma kafin a admission ban zauna haka nan ba. Ba wanda ya sani daga ni sai uwata. Na gaya mata an ɗauke ni wuri kaza, ta ce ka je ka yi. In masu wanki, in masu guga. Har result ya fito na tafiya ta. So ba wai ba aikin ba sana'ar da take ƙazanta, babu. Ka je UK za ka samu London mai kwasa kashi, waɗanda suke kwasa kashi za su sa hand glove, za su yi wane ne, za su yi aikin yadda ya kamata. Da rana in ka gansu ko da maraice sun ci gayu da suit ɗinsu, za su je sinima, za su ci abin da suke so. Ba wanda ke wani shegantaka, ba a raina sana'a.
Riya Admiral Suleiman Ladan kenan, sojan Najeriya mai rajin samar da ci gaban matasa da al'umma. To a wani mataki da za a iya kiransa da tamkar idan baka yi ba na wuri. Honorable Adamu Hashim Ranga, wanda aka fi sani da Baba Mai Ajanda, dan majalisa mai wakiltar Warji da kuma Ningi a majalisar tarayya daga jihar Bauchi, ya ɗauki nauyin horar da matasa akalla 42 daga mazaɓarsa waɗanda suke takanas tun daga jihar Bauchi aka tsugunar da su a Kano zuwa cibiyar Ingausa domin su koyi dabaru na sana'o'in fasahar zamani da kirkire-kirkire da yadda za su cicciɓa matasan jihar ta Bauchi a samu ci gaban da ake fata. Yayin da matasan akalla 42 'ya'yan Baba Mai Ajanda suke ɗaukar wancan horo a cibiyar Ingausa, Honorable Adamu Hashim Ranga ya kai musu ziyara ta musamman ta ƙarfafa gwiwa da kuma ganewa idanunsa yadda horon ke gudana.
Shugaban koyarwa na wannan guri da sauran ɗalibai da suke gurin nan, jama'a, salamu alaikum. Na yi farin ciki matuƙa da ganin ku kowa gashi a cikin uniform daidai gwargwado, wanda na yi imani ko yau na ce a tattara tafi da ku Bauchi ku je Ningi Warji, na san kun samu abin da kuka tsinta. To abin da nake so in sanar da ku, kun san lokacin da aka zaɓo ku wani na ganin kawai kamar ɓata lokaci ne, amma sai da kuka zo nan kuka fara kuka gane cewa ashe abin nan na gaske ne, ko ba haka ba ne? To kar ku iya nan da ku tsaya, amma sai kun dage. In baya ma jarabawa dan sa yi jarabawa.
Ana jarabawa ranka.
Idan da rabo a cikin ku akwai wanda za su je China su yi karatu. Domin tunanina shine yadda kuka gani ɗin nan, wallahi tun daga nazari zuwa firamare China suke shirya 'ya'yansu. Shi yasa duk duniya yanzu babu wanda ya kai su abubuwa na ci gaba. Duk abin da kuke gani ƙanana ƙanana da muke amfani da su, irin su abin lantarkin na yara ƙanana ne wanda ba su kai ku ba suke yin su. Ina fata an gane. Kamar yadda ya faɗa, don Allah ku riƙi wannan, zai cece ku, ya ceci zuriyar ku a bisa ga kun koyi abin da zai taimaka muku. Ina fata an gane. Kuma a yanzu yadda mutane suke kira na suna ce don Allah in an yaye wayannan yaushe za a yi wasu, na ce za mu yi mutum 100. Yanzu haka a mutum 100 da na faɗa za mu yi, wallahi yanzu kaɗan ne ya saura a cika yadda kowa ike so a kawo. To ba wani abu ba ne, ku da kuke nan ku kuke ɗaukan waya kuke kira kuke ce ashe abin da gaske ne. Idan ba dan kuna faɗa ba mutane ba za su ɗaga min hankali suna so su a kawo wasu ba. Ina fata an gane. To don haka don Allah don annabi ina so wa'annan shugabanni su yi alfahari da ku, na yi alfahari da ku, ƙananan hukumomi na su yi alfahari da ku, sannan jihar Bauchi ta yi alfahari da ku.
Ina fata an gane. To don haka, don Allah ina roƙonku, kamar yadda na jaddada, ku zama mutane masu fasaha, masu lura, masu sauraro, masu ɗa'a da biyayya, don mu ga cewa kun gama lafiya, mu je mu nema muku yadda za ku ci gaba da rayuwa. Sannan daga ƙarshe, na san za mu zo ranar yayewa, za mu zo gurin nan in Allah ya yarda, mu yaye kuma ba ku certificate, sannan kuma mu je gida mu sake yin biki na musamman. A shi shugaba, wasu daga cikinku akwai dama na yi alkawarin zan zo in ba ku naira 5,000 5,000, haka ne? To ba ni da lokaci, amma zan ba da few daga ciki. Shugaba kuma daga baya zai ƙarasa ya ba saura. Wannan don ku sayi kati da data da kuna kiran gida da a sani.
To kada dai a sha'afa, muna tare ne a cikin wannan shiri na musamman daga cibiyar Ingausa Global Tech Hub, wadda take koyar da sana'o'in fasahar sadarwar zamani da kirkire-kirkire da harshen uwa tsakanin maza da mata, matasa har ma da renon masu tasowa.
Injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Zan iya cewa Ingausa tana da haɗin gwiwa da cibiyoyi na gwamnati da masu zaman kansu da wanda suke ƙasashen waje, kuma haɗin gwiwar kala-kala ne. Misali, kamar haɗin gwiwar da muke da shi da wata santa a Ringim wanda da ake ce mata Ringim Digital Skills Center. Wata santa ce da gwamnati ce ta gina musu ƙarƙashin NITDA aka gina wannan Digital Economy Center ɗin. To amma irinta suna da yawa, musamman da gaba ɗaya Najeriya ko ina an gina su, duk local government, amma yawanci wanda suke arewacin Najeriya za ka ga ba a amfani da su yadda ya dace yawancinsu. To ta Ringim ɗin tana ciki, kuma suka yi identifying, suka fahimci abubuwan da muke a Ingausa zai amfanar da matasan su da ake cewa su rasa aikin yi. To wannan yasa suka garzayo suka nemi haɗin gwiwa da Ingausa, kuma ake haɗin gwiwa wajen koyar da wannan sana'o'in dogaro da kan na fasahar zamani. To wannan ne ya farkar da garuruwa da yawa kamar cikin Dutse da Haɗeja da Birnin Kudu a nan Jigawa kenan. A cikin Kano ma akwai makarantu da yawa, kai har jami'o'i kamar Bayero University, akwai Skyline University, VC din Skyline University da VC din Maryam Abacha University har office ɗin nan suka shigo kan cewa suna neman haɗin gwiwa da Ingausa ya zamanto ana koyar da matasa a cikin jami'o'in su kamar yadda ake a India. Suka ce su a India haka ake, matashi ba zai shiga jami'a ya fito da kwali ɗaya na wannan digirin da ya je ba, ko masters ko PhD, a'a, sai ya fito da wata sana'a ta vocational skills, ta wani dogaro da kai da ya shafi, ko da bai shafi abin da ya je karatu ba, zai iya gano yana da wata baiwa. Misali a ce law yake karanta, amma kuma ya gano yana da baiwar kere-kere, haka sai ya je ya vocational training wanda ya shafi wani abu, ko wanda ya shafi ICT, ko wanda ya shafi electrical electronics, ko wanda ya shafi artificial intelligence ko robotics, wani abu dai wanda ba shi da ma da alaka da abin da karanta. Da haka shi wannan harkar ta karatun fasahar zamani ba sai kana da alaka da ita ba, kowa da kowa zai iya shigowa. Da haka wannan ne yasa hukumomi da yawa ma na gwamnati kamar irin su National Board for Technical Education da National Board for Technology Incubation da ita kanta NITDA, National Information Technology Development Agency, da ma Ministry of Communications din, da ma NDE, National Directorate of Employment. Wato hukumomin suna da yawa, wanda kuma wani abin mamaki, ba hukumar da muka taka da farko muka je muka samu, su da kansu suke samun bayanai ko na sirri ko na buɗe cewa ga abubuwan da ake yi a Ingausa, sannan kuma ya dace da abin da suke yi a ministry ɗinsu ko a agency ɗinsu ko a department ɗinsu ko a wani private organization ɗinsu. Kusan zan iya ce ma kashi 99 na waɗanda muke haɗin gwiwa da su ko muke da wata alaƙa na abin alkhairi da su, yawancinsu su ne suka fara ganin abin alkhairi da kuma ci gaban da za a iya samu na haɗin gwiwa da za mu iya samu da su ko alaƙa da su. Idan an haɗa gwiwa, al'umma gaba ɗaya ta amfana. Wasu za su gaya ma wannan abu shine mandate ɗin da aka ba su a gwamnati, kuma wannan abin da muke achieving suna mafarkin ina ma a ce su ne wanda ake yi wa budget a ba su, suke iya samar da tasirin da ake samarwa. Cibiyar Ingausa.
Adireshin mu yana nan, babban ofishin mu na cibiyar Ingausa na Farm Center yana nan a cikin Technology Incubation Center akan titin nan na Guda Abdullahi Road, kuma mutane da yawa sun fi gane shi in mun ce kusa da Arewa Radio ne. Yana nan akan titin da Arewa Radio take, titin da Marhaba Sinima take, kuma ko Arewa Radio mutum ya zo ya tambayi ma'aikatanta ko security za su nuna masa ina ne Ingausa. Akwai kuma karaman cibiyar mu tana nan a reshen mu kenan na Rijiyar Zaki, a jikin Kedco na Rijiyar Zaki.
Izuwa yanzu, Injiniya Mustapha Habu Ringim ya samu award na girmamawa akalla sama da 30. Ganin irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi daga ƙanana da kuma manyan cibiyoyi da hukumomi na ƙasar nan. A ranar 12 ga watan Nuwamba na shekarar 2022, Injiniya Mustapha Habu Ringim ya karɓi kambun girmamawa daga hukumar bunƙasa ilimin fasahar zamani ta ƙasa NITDA ta hannun ministan sadarwa na ƙasa Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami a Digital Nigeria 2022 International Conference. A matsayin cibiyar Ingausa Hub ita ce Best Trainer of the Year 2022. Ahad wata ƙungiya ce ta al'ummar Hausawan duniya wadda gidanta yake zaune a Kano, gidan ɗan Hausa. Wannan ƙungiya ta ba wa Injiniya Mustapha Habu Ringim kambu na girmamawa a matsayinsa na ambasada na Hausawan duniya. Ganin irin wannan tallafi da yake bayarwa na koyar da kimiyya da fasaha da harshen Hausa. Department of Linguistics, Yusuf Maitama Sule University, Kano. Wani sashi ne da yake kula da koyar da yarurruka a wannan jami'ar. Su ma sun ba wa Injiniya Mustapha Habu Ringim Award na girmamawa saboda irin gudunmawar da yake bayarwa wajen bunƙasa fasahar zamani da harshen Hausa. Al'ummar mutanen Ringim su ma ba a bar su a baya ba. Sun gwangwaje Injiniya Mustapha Habu Ringim da tasu lambar girmamawar. A ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2024 nan ne da muka shiga, aka yi wani gangamin taron graduation a garin Ringim, inda Ringim Digital Skills Center haɗin gwiwa da Ingausa Global Tech Hub suka yaye matasa har guda 50, inda kowane ɗaya daga cikin matashi a cikin guda 50 ɗin nan ya rabauta da kayan aiki da zai gudanar da wannan sana'ar tashi kyauta.
Alhamdulillah, wato gaskiya mu nan a Ingausa zan iya cewa ba ma bacci, ba wai bacci ne ba kuma ba ma yi, muna bacci ne lokacin da muka gaji. Kullum tunaninmu mu yi research, mu bincika a gida da waje cewa menene ake buƙata a wannan zamanin. Muna so ya zamanto idan matashi ya shigo wannan ajin na Ingausa, ko wayar gari ya ko ya farka daga bacci ya gan shi a America, ko ya gan shi a Saudiya, ko ya gan shi a China, to zai iya amfani da kwakwalwarsa da hannunsa ya ci abinci. Ta yiwuwa ya tashi ya ji shi a ko wani abu ya kai shi wani garin ko wani katari, ko kuma yana sane ya samu kansa a wani garin da matsala kawai da zai iya samu a ce harshen, cewa wataƙila ya samu kansa a China amma kuma baya jin harshen yaren China, ko ya samu kanshi a America baya jin Turanci, ko ya samu kanshi a Saudiya baya jin Larabci. To skill, shi wannan koyon sana'ar wani abu ne mai albarka. Idan ka samu kanka a yanayin wani harshe da baka ji, harshen kawai ake buƙata ka koya, amma skill din ba sai ka ƙara komawa ka sake koyansa da wani harshen ba. Shi yasa muke ƙara nuna wa duniya harshe ba matsala ba ne. Kuma duk research ɗin da muke, kamar muna zurfafawa yawanci abin da UNESCO suke tabbatar da duniya ta yaya za a sami ci gaba mai ɗorewa, musamman Education for Sustainable Development. Wani hanya ne na ilimi wanda za a sami ci gaba mai ɗorewa ba tare da an lalata goban matasa ko yaran da suke tasowa yanzu ba. Ci gaba ne wanda ya dace da fasahar zamani, ya dace da wannan ma karni na 21, ya dace da fourth industrial revolution. Ya zamanto duk wani ci gaba da Turawa suka kawo, mu ma namu ne. Ilimin nan ilimi na kowa da kowa ne. Wanda ya yi zaƙaƙurancinsa ya wuce gaba shine zai ƙirƙiro abu, amma ba nashi ba ne shi kaɗai. Kai ma in ka buɗe ƙwaƙwalwarka kai da cewa ilimi na kowa ne, ilimi nobody has monopoly of knowledge. In kai da wannan, to kai ma za ka gane kana da stake, kana da damar ka buɗe ƙwaƙwalwarka ko ka reni wasu yara ko ka reni wasu matasa wacce za su iya, wanda za su iya ƙirƙiro wani abu. Kamar mu ɓangaren da muke koyar da gyaran waya, Ina sha gaya musu kuma ina ta ƙarfafa gwiwarsu. Da ɓangaren Engausa Fab Lab, wanda shine ban yi maganarsa ba, wannan ɓangare ne na ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere. Kuma kullum muna ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa duk abin da muka ga an ƙera, ko wani robot ne, ko wani smartphone ne, ko ma me, muna ƙara wa yaran nan ko matasan nan ƙarfin gwiwa cewa mu ma za mu iya ƙera shi a Engausa. Shi yasa ma yanzu muka ƙera wannan power bank ɗin, kuma mun ƙera abubuwa da yawa bayan power bank ɗin nan, ko ma kafin power bank ɗin. Mun ƙera rechargeable lamps, mun ƙera smart switches irin wanda ake amfani da su wajen home automation, mun ƙera smart bins, irin abin zuba shara amma mai ƙwaƙwalwa wanda zai iya ganowa gashi ka zo zaka zuba shara, in ka zo ya buɗe, ka zuba ya rufe. Duk wannan matasa ne, wasu ma daga cikinsu ba su je makarantar boko ba, wasu ma daga cikinsu school drop out ne, sun fara bokon suka watsar. Amma mu a nan Engausa da Allah ya taimake mu muka biyo da su ta wasu hanyoyi, sai kwakwalwarsu ta buɗe, suka fito da baiwarsu da basirar da Allah ya musu, suke yin kirkire-kirkire da kere-kere. A cikin su ma masu kirkire-kirkiren nan da kere-kere a Engausa akwai wanda daga tsangaya muka samu su, almajirai ne na tsangaya, amma suna cikin wanda suka kera wasu na'urori wanda har yanzu zai wuya ka samu wani matashi wanda zai irin nuna wannan zalakar. Irin su kaɗan ne a cikin al'umma, ko kuma in ce bai wasu ta kirkire-kirkire da kere-kere tasu wata mai zaman kanta ce, wata special ƙwaƙwalwa Allah ya ba su, kuma ko da ba su yi karatun boko ba, ya kamata a gano su, ya kamata a yi bincike, ya kamata a aiwatar da wannan binciken. To alhamdulillahi, kamar yadda muka ɗauko tafiyar a gufi a gufi, mun yaye matasa kusan mutum 4,000 yanzu a cikin shekara 3 zuwa 4, wanda kuma duk wannan shekarun fa da muka yi, matasan nan a iyaka Engausa muka yaye su, sai iya 'yan mutum ba su fi 100 ba wanda muka yaye a cikin Jigawa. To in Allah yadda, yanzu yadda muka buɗe komar mu da ƙofar mu ta haɗin gwiwa da jami'o'i da cibiyoyi da wasu al'ummomi na community ma organizations, don Allah yadda daga nan zuwa shekara ta 2030, in Allah yadda muna sa ran za mu lullullinka yawan wayannan matasan da muka yaye a cikin wannan 'yan shekarun guda 4, wanda in Allah yadda a burinmu daga nan zuwa 2030 mu yayi akalla mutum miliyan 1 insha Allah. To alhamdulillah, wato burina, babban burina akan wannan cibiya na Engausa shine ya zamanto al'ummar mu, musamman mutanen Afirka ko na Najeriya ko na arewacin Najeriya ma gaba ɗayansu musamman, ya zamanto sun yi amfani da irin waɗannan damammakin da muka gwada, muka ga alkhairi a ciki, kuma muka samu shaidu da muka samu tasiri gashi na a cikin al'umma cewa matasanmu ba sa buƙatar wani kuɗaɗe da yawa ko wasu lamura masu tsada da yawa wanda za su iya zama da su su dogara da kansu. A'a, matasanmu ɗan taimakon da suke buƙata ƙalilan ne, ya zamanto sun tsaya da ƙafarsu. Kuma in matasanmu suka tsaya da ƙafarsu, gwamnatocinmu da attajiranmu ya zamanto suna ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa duk matashin da aka ga ya tsaya da ƙafar shi, to a samun masa da hanyar da zai samu linkin ba linkin ɗin wannan alkhairan don ya ɗauki wasu aiki. Ya zamanto mu dai a nan Engausa babban burinmu cewa duk matashin da ya shigo nan, ko ya karatun boko ko bai karatun boko ba, ko ya ƙure karatun boko ko yanzu ya fara, yana da mafitar da zai iya koyan dabarun fasahar zamani, ya tsaya da kafarsa har ma ya ɗauki wani aiki. Kamar yadda yanzu na faɗa, da yawa muna da matasan da akwai wanda ya ɗauki mutum 20 aiki, akwai wanda ya ɗauki mutum 10 aiki, akwai wanda ya ɗauki mutum 5 aiki, akwai wanda shi kaɗai ne ma self reliant, shi kaɗai ne yake wa kansa aiki. Amma kuma ya mutane da yawa an raba su da a ce sharri yake yi, da abin da yake yi na sharri ne, da mutane da yawa za su sha wahala ko kuma su ya zamanto sun cutu da abin da yake. Amma duk yawan matasa in ya zamanto za a zamanto an mayar da su su kula da kansu ko kuma su ji da matsalolin kansu, kar su tsaya neman wani wanda shi ne zai taimaka musu, wanda kuma zai ta ɗora su akan tubalin toka ko ya ɗora su akan igiyar zato har ya lalata musu tarbiyyarsu.
To in aka bar matasa redundant, aka bar suna zaman banza, babu irin sharrin da ba za wasu wata al'umma ko wasu waɗanda suke so su kawo mana ruɗu ba su yi amfani da su ba. Amma in aka biyo irin wannan hanyoyin namu na Ingausa, ya zamanto hanyoyi ne sahihai wanda idan mutum ya biyo, ko ya biyo da 'ya'yansa ko shi ya biyo da kansa, zai samu mafita a wannan rayuwar. Kada ya zamanto akwai wasu shafaffu da mai a gefe guda wanda su kaɗai ne ake iya koya wa'annan sana'o'in dogaro da kan, wanda su kaɗai ne za su iya amfani da duk wannan emerging technologies da muke da su na artificial intelligence, na robotics, na technology, na blockchain da sauransu. Duk wasu abubuwa ne masu sauƙi, amma yawanci sai ka ga samar da resources din, misali internet service, matasa da yawa sai su rasa ina ne ma za su iya zama su hau kan internet ko su hau YouTube ko su shiga wata makaranta online. To mu muna buri cewa duk wani matashin da ya shigo nan zai zamanto duk wannan sauran kayan da zai hau kan kwamfuta da intanet da sauransu ya gudanar da ayyukansa ko kuma ya gudanar da koyan da yake so ya yi wani abu online. In ya shigo Ingausa ya zamanto ba shi da wannan matsalar. In ya shigo Ingausa ya gano, a gano baiwar da Allah ya mishi. In ya shigo Ingausa a gano cewa wannan karatun da ya yi shine mafita ba ta iyakar kansa ba, ya zamanto mafita ce ta al'umma gaba ɗaya, yadda za a gudu tare a tsira tare. Ingausa kuma muna mata burin ta zama wani abu mai kama da Silicon Valley. Duk wani wanda yake da buri ko yake da wata baiwa ko ya gano baiwarsa ko ya kirkiro wata sana'a ko ya wani kirkire-kirkire na zamani, ya zama a Ingausa muna da wani ɓangare wanda zai dace da wannan kirkirar da ya yi, yadda za a rene ta, yadda za ta girma, yadda za ta zama babban kamfani, yadda zai samar da kuɗin shiga, yadda al'umma za su samu alkhairi a ciki, yadda gwamnatoci ma za su samu kuɗin shiga. Kamar yadda ƙasashe da yawa su wanda suka ci gaba, da sun ga matashi ya fara ƙoƙarin tsaya da kafar shi, sai kaga an tallafa masa. Wannan tallafa masa da aka yi, to ba shi kaɗai aka taimaka ba, an taimaki ƙasar ne gaba ɗaya. In an tallafa wa dubunnai ko miliyoyin irin shi, to zai zamanto za su yi girman da zai samar da kuɗin shiga ga ƙasa ko su samar da alkhairi ga al'umma, ya zamanto babu wannan kamfar talauci ko kuma babu matsanancin talaucin da ake fama da shi a Afirka ko a Najeriya ko a cikin sashen arewacin Najeriya da muke fama da shi, da kuma yawan matasan da aka rasa ta cewa an rasa yadda za a yi da su. Muna burin ya zamanto shugabanni da attajirai da gwamnatoci su gano cewa wannan hanyar da muka kafa, wacce ta zama zakaran gwajin dafi, hanya ce da in kowa ya karɓe ta kuma aka ƙarfafi gwiwar matasa da yara maza da mata, to za su biyo hanyar da in Allah yadda za a daina cewa an rasa yadda za a yi da matasa, ko a ta cewa babu aikin yi, bayan kuma ga aikin yi nan ko ina da ina, amma matasanmu ba su da wayewar da za su iya fahimtar inda aikin yake, balle ma su je su koye shi, balle ma su aiwatar da shi. Ƙasashen Afirka da yawa kamar irin su Morocco da na ba da misali da ita, mun je NBTE sun gayyace ni shekarar ta wuce cewa za mu je mu ga ita ce ƙasar da a Afirka suka fi kowanne high profile na sana'o'in dogaro da kai. Kuma haka muka je muka zagaya muka tabbatar ga matasan su nan, duk inda kaga matasa suna da ko suna da cikin kamfanin da ake yin aiki, ko kuma suna makaranta vocational training center ko jami'a ko wata polytechnic da ake koya musu sana'o'in zamani na dogaro da kai, kuma sai kaga matasan su ba su shiga cikin wannan yanayi na shaye-shayen ƙwaya da kuma kawo zaman lafiya a cikin al'umma ba. In Allah ya yarda wannan hanyar da muka ɗauka Ingausa sai ta yi maganin duk waɗannan matsalolin da muke ciki wanda suke da jibi da matasa bi idinillahi rabbi.
A ranar 13 ga watan Yuni na shekarar 2024, an ƙaddamar da Majalisar Ƙoli ta kula da sana'o'in fasahar zamani a Abuja. Bayan samun amincewar Hukumar Kula da Ilimin Fasahar Zamani ta ƙasa domin samar da haɗin gwiwa don ƙara inganta dabarun fasahar zamani a Najeriya. A wani mataki na cike gurbin da ake da shi a wannan ɓangaren, an ɗauki tsawon shekaru ba tare da an kafa wannan majalisa ba, in banda yanzu da aka cimma matsaya tsakanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren ci gaban fasahar zamani a ƙasa. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar kula da sana'o'in fasahar zamanin ta ƙasa ciki sun haɗa da cibiyar Ingausa Global Tech Hub Limited, sai cibiyar bunƙasa ilimin fasahar sadarwa ta ƙasa LIT, sai NCC, NITDA, Cisco da dai sauransu. A wani jawabi da ya yi, Profesa Idris Muhammad Bugaje ya ce akwai buƙatar sauran cibiyoyi masu zaman kansu za su kawo wasu cibiyoyin domin cimma manufa a wannan fannin.
Finally, let me thank Cisco and Huawei.
Daga ƙarshe zan yi godiya ga Cisco da Huawei a bisa wani rangwame da suka samar, kuma ina kira ga sauran cibiyoyi ma su yi koyi Saboda mu hanzarta horas da ƙarin mutane masu yawa a ɓangaren fasahar zamani, ina fatan za a shigo da ƙarin cibiyoyi masu zaman kansu a wannan majalisa ta ƙwararru domin cimma wannan manufa. Tuni cibiyar Ingausa ta yi nisa kuma tana ƙoƙari sosai a Kano, suna koyar da mutane da harshen uwa, kuma ana ganin tasiri da sakamako mai kyau da ƙayatarwa. Muna fatan ƙungiyoyi a sauran jihohin ƙasar nan za su yi kwaikwayo. Da wannan takaitaccen bayani ne kuma nake gode wa dukkaninku da kuka zo wannan taro, kuma NBTE a shirye take ta ci gaba da aiki da ku a wannan majalisa. Kawo yanzu muna da majalisun ƙwararru a ɓangarori guda 18, kamar su ƙwararrun masana kwamfuta da sauransu, kuma ina fatan cibiyar Digital Bridge za ta ci gaba da samar da tsare-tsare da suka kamata a Najeriya.
Alhamdulillahi, musamman certificate na Ingausa, ba ma iya tun kan mu zo kan certificate ba, in dai maganar kima ce da karbuwa a wajen al'umma, alhamdulillahi ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Ubangiji da ya sa albarka a cikin wannan tafiya, a cikin wannan cibiya ta Ingausa Global Tech Hub Limited. Saboda mutane da yawa suna bani labarin sun ga yaro da hular Ingausa ma ko da rigarsa, wannan ne ya sa suka sami amincewa cewa ya iya wannan sana'ar. Kuma akwai kamfanonuwa ma da yawa da wasu suka kira ni a waya, wasu ma suka kira ni na ji har kamfanin nasu don a tabbatar, wasu kuma suka zo da yaron da certificate din don su tabbatar da cewa wannan shaidar da suka gani ta kwarewa da gaske ne a Ingausa ne. Abin da suke nufi, in dai sun tabbatar ya zo Ingausa, to za su ɗauke shi aiki. Kuma alhamdulillah sai muka samu ƙarin wani tagomashi daga federal government, wato daga National Board for Technical Education, cewa lallai lallai su dama suna neman cibiyoyi masu irin wannan koyar da sana'o'in dogaro da kai din. Kuma alhamdulillah suka samu a cikin tsari bayan sun zo sun yi taza da tsifa da kuma bincike-binciken su, suka tabbatar cewa mun cancanci a samu a cikin tsarin National Skill Qualification Framework, yadda zai zamanto mu training providers ne na NSQ, cewa lallai duk wanda ya shigo Ingausa, duk da akwai mataki-mataki ne, akwai matakin da zai kai, sai mu bashi wannan national certificate din na NSQ, wanda muna da awarding body, kuma su ne wanda certificate din yake tahowa daga wajensu, daga tarayya, cewa misali kamar NABTEB tana cikin awarding bodies din yanzu haka. Kuma akwai wani sabbin awarding bodies masu ba da certificate din wanda suka yi wannan karatun na NSQ. Kuma alhamdulillah an sami awarding body na CPN ɓangaren fasahar zamani, yanzu su ma za su shigo cikin wanda za su dinga ba da certificate din da muke yi a kwanan nan insha Allah. Zai zamanto duk da yanzu mun riga mun fara, wanda suke samun certificate daga NABTEB already mun fara wannan program din, kuma duk wanda a cikin su ya gama ana ba shi certificate ne wanda ba karɓaɓɓe ne a iya Najeriya. Wannan certificate din yana da karɓuwa a duniya ga baki ɗaya. Duk inda ka je, ko ƙasashen Turai ka je, inda ka je da wannan certificate din wanda Ingausa ita ma ta fara ba da shi yanzu, don Allah yadda maganar certificate da shaidar kayi karatu a gurin koyon sana'o'in dogaro da kai an tabbatar da ita, sai dai kuma ka nuna musu kwarewa, tunda dama su manya-manyan kamfanonuwa har ma ƙananan abin da suke buƙata shine su tabbatar ka iya wannan sana'ar da kace ka iya. Shi wannan certificate shaida ce ta cewa inda ka je ya cancanta ko kuma ga kimarsa. Babban abin da suke buƙata dai a tabbatar ka iya sana'a. Shi yasa muke ta wayar da kan matasa cewa su tabbatar sana'ar ce a gaban su, ba iya certificate din ba. Shi certificate kawai shaida ce ta inda ka koya da kuma kimar abin da iyaka matakin abin da zaka iya yi, amma kwarewar ita ce mafi mahimmanci kuma ita ce aka fi buƙata inda gurin da ake so a aiwatar da wannan sana'a ne a samu ci gaba kuma mai ɗorewa. Akwai kamfanonuwa da yawa da suka ɗauki matasanmu, don kashi 85 ɗin wanda suka gama wannan horo a Ingausa, mun tabbatar mafi yawancinsu sun tsaya da ƙafarsu. Da yawa daga cikinsu sun ma ɗauki wasu aiki. Muna da wanda ya ɗauki mutum 16 aiki, akwai kamfanin da ya ɗauki mutum 20 aiki, akwai kamfanin da ya ɗauki mutum 10 aiki ma da misalansu da yawa. Muna nan mun yi data analysis duk mun fitar da waɗannan ci gaban da tasirin koyarwar da aka samu a Ingausa. Akwai inda Coast Groove, wani kamfani na real estate da yake Abuja wanda ya karaɗe Najeriya ma yanzu. To akwai matasan da suka ɗauki aiki daga nan.
Kuma suna ta ba da shaida mai kyau cewa kullum ma a shirye suke, in dai suna da wanda za su ɗauka aiki za su turo mana da wannan damar. Akwai wanda Maryam Abacha University suka ɗauke su aiki, kuma wani abin sha'awa, university za ka ga university ce za ta ɗau yaro aiki ko matashi aiki, babban abin da take buƙata shine shaidar cewa ya gama Ingausa. Daga ranar da muka yi ba su wannan certificate ɗin suka kai, dama iya aikin ne ya fara jan hankalin jami'ar. Suka ga cewa sun iya aikin CCTV camera da solar. To abin da ya rage musu kawai su tabbatar a guri wani mai tsari suka koya, kuma suna kai musu suka ga cewa a Ingausa ne, suka tabbatar da cewa sun koya a guri wanda yake da tsari da kuma kima a idan jama'a. Haka suka ɗauke su aiki. Akwai kamfanonuwa da yawa.
Da alama cibiyar Ingausa Hub ta zama ta farko a arewacin Najeriya da ta samar da wani tsari na haɗe mutane masu mabambantan matakan karatu, wanda ya kama daga wanda ya digiri mataki na ɗaya har zuwa na uku, da ma almajirai, ko da mutum bai yi karatun boko ba, cikin aji guda domin koyon sana'o'in zamani a cikin harshensu na uwa, wato Hausa. Lallai Ingausa Global Tech Hub ta tabbatar da 'yan yankin arewacin Najeriya za su iya gogayya da kowa a kan fasahar zamani a faɗin duniya. Ku zama jagororin zamaninku ta hanyar kurɓar zunzurutun ilimi, ƙirƙira, kimiyya da fasaha da kuma naƙaltar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa domin samar da sana'o'in dogaro da kai ga kawunanku ko wasu naku.